Dama na faɗa miki. Ba za ki iya guduwa mu ba. Tashi mu tafi.
Zan bi ka ba.
Wallahi sai kin tafi. Wuce mu tafi. Wuce!
Baka isa ka sa na bi ka ba. Babu inda zan je.
Ai ko wallahi sai kin tafi. Ko da ƙarfin tsiya sai mun tafi.
Wallahi ba zan bi ka ba. Idan kuma ka ci gaba da takura mu, za mu raba hali da kai akan titi.
Abun kunya. Mu raba mana.
Bawan Allah, ya za ku zo kan hanya da wannan yarinya haka ku riƙa rigima? Sai ka ce 'ya'yan kaji.
Wannan mutumin da kake gani, saurayina ne na bariki. Ya je ya ajiye ni a ɗaki, ni kuma na riga na ce masa na tuba, zan koma gida, sai bibiyar rayuwata yake yi.
Baba, kar ka ce ka biyo wannan yarinya, maƙaryaciya ce.
Me ƙarya a nan?
Kinga, zo ki wuce.
Ba zan bi ka ba.
Kai, ina za kai baka da kunya ne? Yi tafiya ki.
Mari na fa kai.
Ba inda za ka je wallahi. Maza ka tafi. An mare ka. Kai babu ƴa mace a gidanku ne? Yarinya kamar wannan ka sata a gaba ka ce za ka riƙa damƙarta, ina za ka yi ta?
Na damƙe ta. Me yasa kake kuce akan abin da baka sani ba? Me yasa ka bar ta tafi?
Kai bari in gaya maka, ni fa na fatsa ne irin ku wanda ba sa ganin darajar mata sai dai su ɗauko su ajiye suna cin mutuncinsu. Har abada ba na ƙaunar irin ku.
Ni ma na tsani tsofaffi irin ka, waɗanda ba su san darajar mutane ba, masu shiga abin da bai shafe su ba.
Marin bai ishe ka ba ko?
Bai ishe ni ba, kuma wallahi in kamar sai na mare ka.
Mama, zan je shagon ɗinki in karɓo ɗinki.
Tun kina jaririya, jama'a suke ce min na haifi ƴa kyakkyawa. Har kawo yanzu ba su daina faɗa min wannan maganar ba. Sannan kuma mu da muka haifi ƴaƴa kyawawa sukan zama mana tamkar jari, amma ban da ke. Yadda ke da kyan nan, kamata a ce kullum samari tururuwa suke a ƙofar gidan nan suna zuwa neman aurenki, amma har yanzu shiru.
To Umma, ai kin san komai sai Allah ya yi.
Haka da yake ta cewa kullum.
To ni Umma, menene matsalata a cikin wannan lamarin?
A baki ga matsalar ba? Kullum zaki fita ki kama ki zumbula hijabi a jikinki, ki ɗauko abu ki rufe fuskarki, ya za a ganki a ce ana so?
Umma kenan. Wannan fa hijabin da nake sakawa mutunci na fa nake karewa da mutuncin ku.
Me wani abin kare mutunci? Kin ga wannan hijabin ki daina sa shi, ki je ki ɗauko ɗan gyale ki yafa, saboda hijabi da gyalen nan duk aikin su ɗaya.
Amma dai Umma, kin san Abba baya son a dinga sa gyale a fita.
To ina ruwanki da wani baba? Yadda yake da iko da ke, ni ma haka nake da iko da ke. Don haka ki je ki cire shi, namiji ne ba zai gane miki abin da yake aibu a tare da ke ba. Ki shiga ki je ki canja kayan nan, ki cire hijabin nan, ki sa ɗan gyale ki fito.
Assalamu alaikum. Barka da aiki. Dan Allah Sani ko yana nan?
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai ɓata
Sani ba
Ya yi nisa ne?
ba.
a ba jimawa zai ba, yanzu zai dawo insha Allah.
To ko zan iya jiran shi?
To bidiya na bismillah mana ake iya zama.
Na gode.
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai ɓata ba.
A'a, Malam lafiya kake ta kallo na?
Kallon sani nake miki.
A ina?
A cikin fim ɗin A Hate Love Story.
Ban gane.
Alia Bhatt, kyakkyawar jaruma, kuna kama da ita.
Yanzu kenan kana nufin Alia Bhatt ta fi kowace macen duniya kyau?
A da kan haka nake tunani, amma a yanzu na ga wata tafi da kyau.
To na gode.
Daga cikin abubuwan sha na sanyi, wanne kike sha a kawo miki?
Ba na buƙatar komai. Na gode.
Mu kuma doka ne a shagon nan, duk baƙon da ya zo sai ya ci wani abu kuma ya sha.
To ni kuma ba a tursasa ni abin da ban yi niyya ba ko ban yi ra'ayi ba.
Gaskiya gayen nan ya mugun takura min. Na rasa ya zan yi da shi.
To ai laifinki ne. Ke ce kika ba shi fuskar da har ya raina ki.
Ai kuwa zan kawo ƙarshen lamarin don zan ɗauki babban mataki a kansa.
Ban ga amfanin bariki da takura ba.
Wannan haka yake.
Na ɗan buƙatar ki za mu magana ciki. Ki tashi mu shiga ciki. To, aran ma sai ka ɗora da kan bari ɗan ka gane?
Allah ya kyauta.
Wai don Allah, yaushe ne za ka fahimce ni? Yaushe ne za ka gane irin raɗaɗin son da nake maka? Ina son ka, me yasa kai ba za ka so ni ba?
Saboda ni da ke ban dace ba.
Me rashin dacewa?
Kin fi kowa sanin amsar haka.
A shirye nake da na daina komai saboda kai. Kai kyakkyawa ne, kana da kyakkyawar ɗabi'a.
Ko?
Don haka shi ne ba zan taɓa daina barin bibiyar ka ba.
Gaskiya kana da abin dariya. Da a ce za ka daina wannan ɗinkin ka koma rubuta littafi, to da an samu kasuwa.
Allah ko?
Sosai ma.
To idan zuciyarki tana buƙatar haka, ai sai in daina aikin na kuma marubucin.
Ni kuma awa.
Ki mai daraja da muhimmanci.
Kai dai da wannan surutun naka, kaga tafiya ma ni zan yi tunda na ga alamun Sanin ba shi da niyyar dawowa.
Kin faɗi gaskiya. Sani ba zai dawo yau ba. Gobe ma ba zai dawo ba. Ba lallai ba ne jibi ma ya dawo.
Amma shi ne ka zo da ni tun ɗazu a nan gurin ka san ba zai dawo ba kuma ka ce min zai dawo?
Kin ga, akwai lokacin da kika zo gurin nan kika same ni, abokin hira nake yi. Kuma da na ce miki baya nan, juyawa kike tafiye ki abinci. Shi yasa kawai ce ki zauna.
Amma gaskiya ka cika mayaudari, shi ne tun ɗazu ka bani nake ta jiran shi a nan gurin?
Kin ga mun su. Kuma wannan su kika faɗa bai dace da ni.
Ai shi ne ya fi dacewa da kai, tun daga shi ka yaudare ni da kalamanka ka zo nan da ni a nan kana ta min surutu.
Amma kuma ina baki haƙuri.
Guda ta ne maka ban haƙura ba.
Ba ki kin haƙura? In daga cikin haƙura. Samun nan.
Gaskiya ba ni da wayo.
So kike in yarda da hakan?
Idan na maka ƙarya ribar me zan samu? Gaskiya na gaya maka. Na manta ba maka godiya ba na ruwa. Na gode gaskiya ruwan ya yi daɗi saboda ya sanyaya min zuciya. Na gode.
Kin ga kina fa yi mun fa ba daidai ba akan yarinyar. Bayan da za a in yi wa yarinya hukunci ko in ce ga abin da ya kamata da ita kawai shikenan ke sai abin da ranki yake so.
Wai me sani da kake son takurawa yarinyar nan dan Allah a duniyar nan?
Me abin takurawa? Kuma ƴata ce ba ƴar wani ba. Kuma ko ƴar wani ce aka bani amanarta iya haƙƙin da Allah ya ɗora min shi zan sauke. Ya zan yi abu kice na takura mata?
To yanzu me abin aibu? Dan ta tambaye ni fita unguwa na batta. Ka san fa sai kana barin ana barin ta fa tana fita sannan za ta wani zai ganta ce yana son ya aure ta ko ba haka ba?
Bari in gaya miki. Wallahi inda duk abu mai kyau yake baya buƙatar talla. Inda duk abu mai kyau yake yana zaune ake zuwa a taya. Mai rabo ya ɗauka. Dan me zaki sa yarinya ta shiga wata irin ɗabi'a wacce zaki ja min zagi nan gaba? Dan me zaki riƙa irin wannan abin?
Wa alaikum.
Ina yake? Amma dai kin san na gaya miki irin wannan yawace yawacen banzan ba na son shi ko?
Eh, na sani, kai haƙuri.
Ta wuce, Allah ya kiyaye. Kiyaye gaba.
Insha Allah, na gode.
To yaran zamani dai ba sa son takura. Amma ka ba a hankali.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yana sallama da Ramla.
In ji waye?
Ni ma ban san sa ba.
Ka je ka ce tana zuwa.
Da.
Amma fa akwai haɗari a gurin fitata mama idan Abba ya zo ya gani.
Saboda shi kaɗai ne ya haife ki ko? Ni ba ni da iko da ke.
Ba haka nake nufi ba, amma tsoro nake ji ne kai ya zo ya mun faɗa.
Allah yi min shiru shashasha kawai. Ana nuna miki annabi kina rantsa idanu. Ki je ki shirya yanzu ko ma waye ki sallama da ke ki je ki saurare shi.
Amma na yi mamakin ganin ka.
To me abin mamaki?
Gaskiya ne, na yi mamaki saboda ban yi tunanin ƙafafuwanka za su iya kawo ka ƙofar gidan ba.
Haka ne. Ai su ƙafafun yan aiki. Duk inda ka wula su, nan suke zuwa.
Haka ne, wannan maganar da ka faɗa haka take. To amma ya aka yi ka gane gidan nawa?
Ta yi amfani da fasahar zamani
Nufi da haka kenan?
A Google na rubuta sunan ki da adireshin ki, kawai sai na gano.
Yau shugaban mayaudara. Yau kuma da irin wannan salon ka zo?
Point of correction. Ba suna na mayaudara ba, Jabir nake.
Ok. Ba sunan ka mayaudari ba, salon naka ne irin na mayaudara?
Haka da kika ce, amma salon nawa ma ba na mayaudara ba.
To shikenan naji. Yanzu menene yake tafe da kai?
Na biyo ki na karɓi abin da kika satar mu ranar a shagona.
Kar ka raina wa kanka hankali. Me na satan maka?
Babu da kin satar mu zuciya ta. Shi fa na biyo sai.
Wasan yara ma kenan. Rasa me zan sata sai zuciya, zuciyar ma kuma irin taka.
Da yake ne. Kina tunanin cewa babu wata amfani da zuciya ta take?
Eh to, ba na ce ba.
To, ba dai sai mun tsaya muna dogon zance da nake ba. Ina fata kin fahimci abin da na zo da shi, ko kuma in ce saƙon da ke cikin baki. Gaskiya ba zan ɓoye miki ba, daga ran da kika fara zuwa shago da ni, gabaki ɗaya sai zuciya ta ta sha'awa, kuma ci na kwaɗa da na yi rayuwar aure da ke. To sai dai ba sani ba. Ina fata ban shiga gonar wani ba.
Gaskiya ka yi karambani domin ka shigo gonar wani. Domin ina da wanda nake so.
Ruhi uku ne.
Matafiya ne.
Ko su saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta ɗara irin soyayyar da kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya. Hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Domin haka ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiya ce kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi.